Fassarar jawaban sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado a karon farko bayan an tabbatar da cewa shi ne ya ci zaɓe. Joe Biden ya yi bayanan da aƙalla maganganu ne masu daɗi ga 'yan ƙasa, a inda ya yi musu alƙawarin cewa zai daidaita tsakanin fari da baƙi, babu bambanci tsakanin kowane ɗan Amerika da kowane ɗan Amerika. Ga bayanansa kamar haka. Yake cewa haƙiƙa mutanenmu sun yi magana, sun gabatar mana da nasara wacce take bayyananniya, sun ba mu nasara isasshiya. Babu shakka wannan cin nasara ne gare mu baki ɗaya mu mutanen Amerika. Mun samu ƙuri'ar da ba a taɓa samun irinta ba a tarihin faɗin zaɓen Amerika. Mun samu ƙuri'a miliyan 74 da ɗoriya. Yake cewa haƙiƙa ina matuƙar girmama irin yardar da kuka yi da ni. Sannan zan zamo shugaba wanda yake haɗa kan al'umma, ba wanda yake rarraba kan al'umma ba. Ba zan nuna bambanci tsakanin 'yan ƙasa, 'yan jihar da su ne jajaye da 'yan jihar da suke farare ba. Dukkanmu 'yan ƙasa ɗaya ne, 'yan Amerika ne. Zuwa ga waɗanda suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu suka kaɗa mini ƙuri'a, kun cancanci cikakkiyar godiya. Ya ku alƙalan zaɓe, kun cancanci yabo da godiya daga al'umma baki ɗaya. Waɗanda suka fita suka zaɓi Donald Trump, na san cewa yau za ku yi kwanan baƙin ciki da takaici. To kar ku damu, domin ni ma na faɗi a zaɓe har sau biyu, don haka ya kamata mu ba junanmu dama a yanzu. Lokaci ya yi da ya kamata mu fita daga cikin tsarin magana mai kaushi ga al'umma, tsarin nuna bambanci ga 'yan ƙasa. Dole ne mu riƙa jin ƙorafin junanmu da matsalolin junanmu. Mu wa junanmu uzuri. Dole ne mu daina mu'amalantar maƙiyanmu wa abokan jayayyarmu a matsayin maƙiya, domin ba maƙiyanmu ba ne, dukkansu 'yan ƙasar Amerika. Littafi Mai Tsarki Bible yana ba mu labari cewa komai yana da lokaci. Gini yana da lokaci, haka girbi yana da lokaci, haka wahala tana da lokaci, waraka ma tana da lokaci. To yanzu lokaci ne da Amerikawa za su warke daga matsalolin da suke fuskanta. To ko ba komai, wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya nuna kulawarsa ga al'ummar musulmi, aƙalla mu ce musulman ƙasarsa. Ya fi wanda ya haɗa duka biyun yake ƙi, musulman ƙasarsa da na wata ƙasar. Muna fata Allah ya sa har sauran ƙasashen musulmi ma su ga sassauci daga cutarwar Amerika. A ƙarshe muna ƙara tunatar da kai cewa idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa duk lokacin da muka.